Gaskiyar magana, malami a Najeriya, ko in ce mutumin da yake koyarwa, yana da 'yan makaranta da sauransu, wato akwai abubuwa da yawa da ko yana so yin su ba zai samu damar yin su ba. To wasanni na cikin abubuwan da nake jin ba ni samun wadataccen lokaci a kai. Sunana Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto. An haife ni a nan cikin birnin Sokoto a safiyar Litinin 13 ga watan Jimadal Akhira, afwan, ga watan Zulkaida a shekara ta 1388, 1388. Wannan kuma ya yi daidai da 2 ga watan March na shekara ta 1969, 1969. An haife ni a nan cikin birnin Sokoto, kuma na yi karatu a gidanmu, ko da tashi gidanmu makaranta ce. Na yi karatun Alkur'ani ga hannun mahaifiyata Modibbo Hafsatu, wadda a lokacin tana da makaranta da take karantar da ƙananan yara maza da mata da kuma matan aure. Na sauke Alkur'ani ina da kimanin shekara 8 a lokacin. Na riga na shiga primary, ina primary 3 ma a lokacin, ina aji uku. Bayan sauke Alkur'ani sai na fara karatun sani ga hannunta. Na yi wasu littafai na Shehu kamar Usuluddin, na shiga littafan fiƙihu, misali Ashmawi da Ahalari, a hannunta na yi. Da muka zo ƙarshen ko kuma farkon kitabu sahawi, babu sahawi na Ahalari, sai ta ce min, to Alhaji, Alhaji suke ce min saboda na faɗa muku haife ni mahaifina na shirin tafiya Maka. Ta ce, to Alhaji, ka je ka nemi mahaifinka kai karatu gare shi, yanzu kan an ƙure iyayen da nake iyawa. Don haka na je na yi karatun babu sahawi ga mahaifina, na kuma soma karatun Izziya. Shi kuma kasancewar an naɗa shi liman a can asalin ƙauyen kakanmu, Sabon Garin Gidan Karma, sai zan bani samun wadataccen lokaci gare shi. Haka sai na koma makarantar Malam Abubakar Makera, wanda ake ce Malam Abubakar Bakane. Malam Abubakar Makera an san shi da Malam Azra'ilu saboda irin wahalar da ɗalibai da yake wajen ƙoƙarin su yi karatu. Ta amma ni sai Allah ya sa mashi sona da ƙaunata da tausayina. A haƙiƙa ni ɗalibi bai iya kusa da Malam Abubakar, amma ni bisa agaleminsa nake zaunawa. Buzu kenan inda yake karantarwa. Shi bai yadda in zauna nesa ba sai na zauna kan buzunsa. Gare shi na karanci Izziya daga farkonta har ƙarshenta. Daga bisani na gano makarantar Malam Aliyu Muhammad Gidan Kanawa. Malam Abubakar Bakane ya daɗe da rasuwa, Allah ya gafarta masa, amma makarantarsa tana nan. Malam Aliyu Muhammad Gidan Kanawa na karanci littattafai da yawa a gurinsa, musamman littattafan da'awa irin su Riyadus Salihin da littattafan fiƙihu ma, domin a wurinsa na kammala risala, a wurinsa na fara Askari. Sannan na shiga makarantar Malam Muhammadu Isa Talatan Mafara, inda na fara karatu Ihya Sunna na Mujaddidi Usman Dan Fodiyo da wasu littattafan Dan Fodiyo. Na yi karatun wasu littattafan luga a wurinsa, kamar na san gare shi ne Alburda, gare shi kuma na yi Ashiriyatu, sannan gare shi na yi Deliya ta Ɗan Nasiru. Na fara Makasura ta Ibn Duraid kafin koma Talatan Mafara. Akwai Malam Adamu Mai Taba, shi ma yana nan da ransa. Ɓangaren karatun boko, na yi makarantar primary a Magajin Gari 1. Na kammala ta 1980, 1980, sai na shiga technical school, Government Secondary Technical School Runjin Sambo, inda na koyi fasaha da kere-kere daga shekara ta 80 zuwa 85. Ina iya cewa na yi sakandare sau uku saboda yanayin canjin karatu da na yi. Bayan da na yi karatun technical, na je na yi training a Score Motors kan kanikanci, kuma har na fara gyaran mota. In fact, har an ɗauke ni aiki a UTC Kaduna shekarar 1985. To amma sai rayuwata ta buƙaci canji, canjin course. Na samu admission a Federal University of Technology Minna, a lokacin an fara computer science. Na samu admission a Kaduna Polytechnic, amma sai na sha'awar komawa karatun addinin Musulunci. Don haka sai na tashi na koma Talatan Mafara, a wata makaranta da marigayi Malam Bashir Yusuf Mafara Ya kafa, Allah ya gafarta. Daga Talatan Mafara sai na samu admission ƙasar Sudan, Almarkazul Islamic Ifriqi, Islamic African Center, Khartoum. Can ma an ɗauke ni domin digiri kan shari'a. Sai na ce a'a, ni secondary school nake son koma. Abin har ya so ya zama wata rigima. Akwai wani malami na, yanzu ya koma soja, janar ne na soja, bai daɗe da ritaya ba, Sheikh Usman Al-Agbash. Sai ya sa baki. To sai aka banni na sake maimaita secondary school. Don haka kaga kaman sau uku kenan na secondary school. Ganin ne kuma Allah ya kaddare na samu admission a Jami'ar Musulunci ta Madina a shekarar 1990, ana gadda fara yaƙin Gulf na farko, yaƙin Saddam. To can na yi kwalejin hadisi daga 1990 zuwa da 94. Bayan kammalawa na dawo gida, na soma aiki da State College of Arts and Science, wadda ita ce State Polytechnic yanzu, na shekara 2 a cikin NYSC. Sannan na koma Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo 1996, 1996. To daga wannan lokaci na soma kuma karatun masters da PhD, duka a fannin hadisi, duk a nan Dan Fodiyo na yi. So 1996 an ɗauke ni a graduate assistant. Daga nan na zama assistant lecturer, sannan lecturer 2, lecturer 1, senior lecturer. Haka dai har Allah ya kaddari aka ayyana ni a matsayin professor na hadisi, ilimin hadisi, a farkon January 2019, shekara ta 2019, bara kenan. Duk da yake bai fito ba sai shekara ta 2020, a daidai lokacin da nake course na policy and strategy, wato makarantar sanin makaman mulki da tsare-tsare wadda take Koro. Da wannan na zama member of National Institute, MNI. Babu abin da ya faranta min rai kamar abin da Allah ya tabbatar na samun masallacin Abu Huraira. Domin lokacin da aka gina masallacin Abu Huraira, wanda ya gina shi dan siyasa ne, Alhaji Umaru Kwabo. To an neme ni in limanci, na ce ba zan yi ba. Saboda mi? Na ce saboda ni ba dan siyasa ba ne, kuma ba ne hulɗa da 'yan siyasa. Alhaji Umaru Kwabo ya ce a'a malam, mu ba mu yi wannan masallaci don siyasa ba, kuma da a ce don siyasa ne kai ba za mu neme ka ba, don mun san matsayinka, mun san kai ba dan siyasa ba ne. A taƙaice dai na ƙi yarda sam, hakika ne har da rantsuwata. To daga bisani sai aka zagaya wurin mahaifiyata, sai ta ja kunne na, na fitar da kono, kuma Allah ya sa masallacin Abu Huraira ya zama ɗaya daga cikin masallatan da su ne wato jigo na karantar da sunna a birnin Sokoto, kuma ya haifar da cibiyoyi da masallatai da yawa. Suna da yawa, amma gaba ɗaya a rayuwata abin da nake tunawa wanda ba zan manta da shi ba, ɓangare ne na karɓa addu'a. Mun yi wani aikin haji lokacin gwamnatin Attahiru Bafarawa, sai aka sani treasurer na kwamitin hadaya. Aka ce kowane alhaji ya bada riyal 250, za a yanka masa rago. Aka tara kuɗaɗen nan, mutane da yawa suka ce tun da ni ne sun amince. Aka tara kuɗaɗe, ina jin sun kai na alhazai kamar 3,000 a hannuna. Na sa su a kwagiri, na ɗaure a ƙirjina, na ɗaure a gindina. A wannan shekarar ban kwana Muzdalifa ba saboda tsoron kuɗin da ke tare da ni. Na zo, wasu suka zo suka yi rashin gaskiya, suka ɗauki rasit rasit suna saidawa ba da sanin hukuma ba. Na jawo su, na ce zan kai su kotun tafi da gidanka. Ne musu barazana sosai, na hana kowa taɓa kuɗaɗen nan. To cikin ikon Allah ƙarshe sai aka zo kuɗaɗen nan suka so salwanta. Akwai wani kamfani ana kiransa da Ajani, kamfani ne na raguna. Ni ban san kamfani ne irin masu 419 ba. Na kwashi kuɗi ta hannun wani yaro ɗan Ghana, ga baki ɗaya na miƙa musu. Ina zaune wani zo ya same ni yana bani labarin kamfanin da Ajani da suke yaudarar mutane. Hankali na ya tashi ko kaka, gumi ya karyo min. Na tashi na je lokacin Iran, muna makwataka da hemomin Iran, suna da wata hema empty wadda babu kowa a ciki. Na yi alwala, AC ke buga ta ko ina cikinta, amma ni ko zufa ke karyo min. Haka na yi sallah raka'a biyu bayan la'asar. Ban ma tuna ba lokacin nafila ba ne, hankali na a tashi. Na kai goshi ga ƙasa na ce, ya Allah, kada ka kunyata ni.
Allah, ka san niyyata ga lamarin. Ni kaina ban da riyal 2,000, ga kuɗi sama da riyal 170,000 a hannuna na jama'a, ga su za su salwanta. Na yi kuka, na yi kuka. Wallahi ina jin ba a kai awa guda da yin wannan addu'ar ba, sai ga wannan yaron ɗan Ghana ya kira ni. Gaba ɗaya kuɗin nan aka dawo da su, riyal guda ba a taɓa ba. Na ga tasirin addu'a nan kuma ba zan taɓa mantawa ba, kuma kullum na tuna ina yin godiya ga Allah maɗaukin sarki akan haka. Ana samun irin waɗannan tambayoyi, amma ni abin da ke taimako na daman ni ina shakkar fatawa ƙwarai da gaske. Duk fatawar da nake ganin ban iya amsa ta daidai tsakani da Allah, ko ban da cikakken bincike game da ita, ɗayan biyu ne: ko in nemi a bani lokacin yi bincike, ko kuma in tura zuwa ga wani malami. To amma akwai ta tambaya da aka mini mai sarƙaƙƙiya da daɗewa tun cikin 90s. Wata, wato matan aure ne su biyu, guda mai ilimi ce, guda ba ta da ilimi. Mijinsu ɗan cirani ne, yana zuwa yankin wajejen Lagos. A lokacin babu waɗannan wayoyin sosai. Don haka wasiƙa yake aikowa, ya aiko da kuɗi, sai ya ce yana gaida wance, yana gaida wance, kuma ga kuɗi a raba, a ba wance kaza, a ba wance kaza da 'ya'yan shi. Ita uwar gida ita ke da karatu. Don haka nan an aiko wasiƙa, kawai tana karanta sai ta dubi amarya ta ce, "Me kika yi mai gida ne? Me ya faru?" "Ya sake ki saki uku." Hankali ya tashi, suka yi koke-koke, ba wanda ya ce a kawo takardar nan. Ta koma gidansu ta yi idda, ta yi aure. Mijin nan nata bai dawo Sakkwato ba sai bayan da ta haihi ɗiya biyu. To dawowar mai gidanta sai ya zo ya tarar da amarya ba ta gida. Me faru? Amarya ta ce ta idda, ta aure wani, har ta haifi ɗiya biyu da shi. To an kawo mini wannan kes, kuma gaskiyar magana ƙarshe dai dole sai da na tura shi kotu, domin irin wannan yana da wahala ka yanke hukunci, ko ka yanke hukuncin yana da wahala a aiwatar da shi. Gaskiya lokacin da na tashi cikin ƙuruciya ba na son wasanni. Mutum nake da kawai karatu na samu gaba. Amma lokacin da na je Sudan sai na fahimci karatun kansa baya shiga idan ba a motsa jiki. Haka na shiga abubuwa daban-daban, na yi taekwondo, na yi kung fu, na shiga swimming, iyo, wanda an kai mu training wurin da sojoji suke training. Wani soja ya addabe ni, ya sa min ido sosai. Ƙarshe dole na bari. Amma da na je Madina kuma na sake shiga swimming, na yi yawa, na yi harkoki na wasanni da dama. To amma gaskiyar magana, malami a Najeriya, ko in ce mutumin da yake koyarwa yana da 'yan makaranta da sauransu, wato akwai abubuwa da yawa da ko yana so yin su ba zai samu damar yin su ba. To wasanni na cikin abubuwan da nake jin ba ni samun wadataccen lokaci a kai, amma dai ina yin wanda ya sawwaka a gida. Ni mutum nake ba ƙauye sosai, ɗan gargajiya. Duk abubuwan da muke ci na gida na gargajiya su ne abinci na. Babban abincin da na fi so shine tuwon shinkafa da miyar kuka. Amma in kamar da rana ne, to ina son ɗatun ƙanzo. Ila kalmar ɗatu wasu ba su santa ba, kwaɗo, kwaɗo ko yawwa. To ƙanzo shi kuma shine da ake karkara ga tukunya bayan an gama abinci. To ina sha'awar ɗatunsa idan aka haɗa da zogale da kuli-kuli. To alhamdulillah, na yi aure, ina da 'ya'ya, yana da mata uku da 'ya'ya 12. Wasu 'ya'yan mata kuma su ma sun hayayyafa, sun haifa mana jikoki.